Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China na ƙara faɗaɗa, inda shugaba Trump ya barazanar lafta kayan Sin ɗin ƙarin harajin kashi 50. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Palestinu ta yi kiran a gudanar da bincike kan kisan jami'an agaji 15 da sojin Isra'ila suka yi a kudancin Gaza. Yayin da kuma aka yi bikin ranar 'yan sanda a Najeriya, shugabanninsu sun yi kira a inganta ayyuka da kuma walwalarsu.
Kowa ya san a ƙasar nan in ba 'yan sanda ba Najeriya. Saboda haka muna so mai godiya ga shi shugaban ƙasa da abin da yi kuma, amma a ƙara duba albashin 'yan sanda, aikin 'yan sanda, a ba su kayan aiki, a ba su inda za su zauna.
Masu sharhi a jamhuriyar Nijar sun fara tsokaci kan matakin hukumomi a ƙasar na sanya harshen Hausa a matsayin na ƙasa, yayin da Ingilishi da Faransanci kuma na aiki.
In so samu ne, yadda aka so a yi shi a Conference National, shi Hausa ya zamanto harshe official, harshe ne wanda ma'aikatu da masu haɗa aji na ƙasa suke amfani da shi.
To amma kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaba Trump ya yi barazanar zafafa yaƙin kasuwancin da ke tsakaninsu da China ta hanyar kakaba karin harajin kashi 50 cikin 100 na kayayyakin su muddin Beijing bata jingine shirinta na ɗaukan martani ba. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce zai kawo ƙarshen duk wata yarjejeniya da ke tsakaninsu muddin China bata yi biyayya ba. Wannan na nufin harajin da Trump yake shirin sanyawa China zai karu da kashi 100 bisa 100. A mako mai zuwa haraje-harajen da China ta sanya ita ma kan kayayyakin Amurka ake sa ran za su soma aiki. Kalaman Mr. Trump na zuwa ne kwana guda bayan girgizar kasuwannin hannayen jarin duniya sakamakon jerin haraje-harajen da yake sanya kusan kowace ƙasa a duniya. Masu zuba jari na fargabar za a shiga cikin matsin tattalin arziki. Manyan ƙasashen Turai sun asara sama da kashi 4 cikin 100 a rana ta huɗu jere. Kasuwannin Asiya ma an fuskanci faduwar da aka jima ba a gani ba a tarihi.
Those who hoped a new week would signal a new start for stock markets.
Wakilar BBC ta ce masu fatan ganin za a iya samun sauƙi idan an shiga sabon mako sun yi mamaki. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tattalin arziki Kevin Hassett ya ce shugaba Trump zai saurari koke-koken masu wasu daga cikin abokan hulɗarsu. Shugabannin manyan hukumomi shida na Majalisar Ɗinkin Duniya sun roƙi shugabannin duniya su ɗau matakan gaggawa cikin hikima domin dawo da yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza domin a samu damar shigar da kayan abinci da magunguna ga buƙata. Makonni 3 da suka gabata Isra'ila ta dawo da yaƙi da kuma datse duk wata dama ta kai agaji da man fetur, yayin da Hamas ta ƙi yarda a tsawaita matakin farko na yarjejeniyar da suka cimma. A birnin Alkahira shugabannin Faransa da Masar da Jordan sun buƙaci a gaggauta dawo da tsagaita wuta a zirin Gaza. To kuna sha waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Algeria ta rufe sararin samaniyarta da hana duk jiragen da suka fito ko za su je Mali bayan dawo da jakadanta daga birnin Bamako da Nijar da kuma jinkirta aiki jakadanta Burkina Faso. Wannan na da alaka da matakin da ƙasashen uku suka ɗauka na janye jakadunsu daga Algeria. A makon da ya gabata sojojin Algeria suka kaɗo wani jirgi mara matuki na Mali bisa hujjar karya ka'idar sararin samaniyar su.
Mali regularly accuses Algeria of giving shelter to Tuareg armed groups on the two countries' shared border.
Wakilin BBC kenan yake cewa Mali na yawan zargi Algeria da baiwa mayaƙan Abzinawa makami da mafaka iyakar da ta haɗa ƙasashen biyu. Algeria dai ta musanta wannan zargi. A yau a Rwanda aka cika shekara 31 da faruwar kisan kare dangi na 'yan kabilar Tutsi 800,000 a ranar 7 ga watan Afrilun 1994 aka samu ko aka soma aikata kisan bayan kashe shugabannin Rwanda da Burundi lokacin da aka harbo jirgin da suke ciki. Masu tsauran ra'ayi daga kabilar Hutu sun zargi Tutsi da harbo jirgin, yanayin da ya kai ga suka soma kashe-kashen ramako. Shugaba Paul Kagame, wanda shine kwamandan Tutsi a lokacin yaƙin basasar, shi ya jagoranci taron juyayin da aka yi a wannan lokaci a birnin Kigali. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar.
To madalla, yanzu kuma sai rahotanni da za mu faro daga zirin Gaza. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Palestine ta ƙara kira a gudanar da bincike na ƙasashen waje kan kisan da Isra'ila ta yi wa jami'an agajin gaggawa 15, ciki har da ma'aikatanta takwas, a kudancin Gaza makonni 2 da suka gabata. Wasu hare-hare ta sama kuma da sojin Isra'ila suka kai yankunan na Falasɗinawa kwana guda da ya wuce sun hallaka mutum 57, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Hamas wadda Hamas ke tafiyar da ita ta bayyana. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A wani taron manema labarai, shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent, Dr. Yunis Al-Khatib, ya nuna wani hoton bidiyon da aka samu a wayar ɗaya daga cikin ma'aikatan jiyan da aka kashe, wanda aka tsinto gawarsa a cikin wani rami mara zurfi. Yana cikin ayarin motocin da suka tashi domin neman abokan aikinsu a lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe musu wuta. Wani ɓangare na hoton bidiyon da aka fitar ya yi hannun riga da bayanan farko na sojojin Isra'ila. Hoton bidiyon ya nuna cewa motocin ma'aikatan agajin sun yi amfani da fitilun mota tare da haskaka fitilun, yayin da rundunar sojin Isra'ila ke cewa sojojinta sun buɗe wuta ne kan wasu ayarin motocin da ke tuƙi ba tare da sun kunna fitilunsu ba. Wani jami'in Isra'ila ya ce an yi kuskure a wannan ɓangaren, amma ya nanata cewa shida daga cikin waɗanda aka kashe ma'aikatan ƙungiyar Hamas ne, sai dai ya bayyana haka ne ba tare da ya bayar da wata shaida ba. A wani labarin kuma, an soma yajin aiki a sassan gabar yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye domin nuna rashin amincewa da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kai wa zirin Gaza. Ƙungiyar Hamas dai ta kira ƙasashen duniya da su ɗauki mataki domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Makarantu da bankuna da shaguna duk sun kasance a rufe a Ramallah da Jericho da Jenin da kuma Nablus, haka kuma ba kowa a kan tituna. Dr. Mustapha Barghouti, wanda jigo ne a harkar siyasar Palestinu, ya yi bayani akan dalilin da ya sa aka kira yajin aikin.
Palestinian people are united that we will never accept to separate Gaza from the West Bank.
Ya ce Falasɗinawa sun haɗa kai a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan cewa ba za su taɓa amincewa da raba zirin Gaza daga yammacin kogin Jordan ba, kuma dukkaninmu muna tare da 'yan uwanmu da ke Gaza wajen yin Allah wadai da kisan kiyashin da Isra'ila ke musu. Lokaci yayi da za a kawo ƙarshen wannan yaƙin tare da kawo ƙarshen ƙawan yadda aka yi wa Gazan. Ƙungiyar Hamas dai ta kira ƙasashen duniya da su ɗauki mataki domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To bar mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Serap ta yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kaucewa karɓar bashin dala biliyan 1 da miliyan 800 wanda babban bankin duniya ya amince zai baiwa ƙasar. Ƙungiyar ta ce dama can dai Najeriya na fama da bashi.
Masu zanga-zangar da ke ɗauke da alluna da rubuce-rubuce kamar su "A dakatar da zalunci, a bar mu mu sakata muwala", a yayin da suke zagayawa akan titunan babban birnin tarayya. Shi maɗan rajin kare haƙƙin bil'adama kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Omoyele Sowore ya halarci wurin zanga-zangar domin nuna goyon baya ga ƙungiyar. Duk da wannan hani da jami'an tsaro suka yi domin su dakatar da zanga-zangar, bai hana mambobin ƙungiyoyin a ƙasar fitowa a Abuja da wasu sassan biranen ƙasar ba. Wanda dama coordinator ƙungiyar masu kai komo domin tabbatar zanga-zanga ta ƙasa, John Shawolu, ya ce ƙungiyar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba bisa la'akari da girman yi wa harkokin kundin tsarin mulki da doka da oda karan tsaye, sai dai bata zuwa ga masu zanga-zangar da daɗi ba.
Tun daga farkon farawar zanga-zangar a yau, jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya suka tarwatsa wasu masu zanga-zangar da hayaki mai sa hawaye a unguwar Maitama da ke Abuja, wanda nan take suka nemi tsira da rayukansu.
We will not accept. We will not what?
Haka ma dai jagororin ƙungiyar Take It Back Movement da su kamar na Niger Delta Congress sun hallara a filin shaƙatawa na Isaac Boro da ke Fatakwal. Sai dai a nan ma sun fuskanci turjiya daga jami'an rundunar 'yan sandan jihar Rivers. Kana 'yan sandan sun umarce su da su bar wannan wuri tun da daɗin rai. Sai dai duk da haka masu zanga-zangar sun yi ta rera waƙoƙi na haɗin kai, inda suka fara yin tattaki zuwa fitacciyar babbar hanyar Aba Express. Ɗaya daga cikin masu fafutukar ya faɗa cewa
In Rivers State, the government of Tinubu has imposed military rule. The government of Tinubu suspended the constitution of the Federal Republic.
A jihar Rivers, gwamnatin shugaba Tinubu ta aiwatar da gwamnatin soji. Gwamnatin Tinubu ta dakatar da abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya aiwatar. Gwamnatin Tinubu ta yi biris da makomar 'yan Najeriya. Lokacin da masu zanga-zanga suka isa mahaɗar CFC, jami'an don kwantar da tarzoma ɗauki da makamai sun sake tare su tare da umartar su da su kauce daga kan titin, umarnin da suka bijirewa. Haka lamar ya kasance a jihohin Ibadan da Legas da sauran biranen ƙasar. Manyan abubuwa da masu gangamin suka gabatar akwai zargin wuce gona da iri kan dokar hidindimu ta yanar gizo da taɓarɓarar tattalin arziki a ƙasar, da kuma batun dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaƙaba a jihar Rivers. Wani abu da suka yi zargi na ci gaba yin alwadai da abin da ya kira mulkin kama karya daga gwamnati mai ci, da kuma suka ce suna aiwatar da gangamin domin nema 'yan Najeriya da ke fama da hauhawar kai da rashin tsaro mafita. Umar Shehu Elleman, BBC daga Lagos a Najeriya.
To daga zanga-zanga kan halin da ke ciki Najeriya sai ta karin farko a inda aka da shagulgular ranar jami'an tsaro ta 'yan sanda a ƙasar. Wannan da ya baiwa masu sanye da kayan sarkin daman yin murna da kuma sanar da kokensu ga shugabanni kan irin matsalolin da suke fuskanta wajen gudanar da ayyukansu na tsaro da kare rayuwar jama'a da kuma dukiyoyinsu a faɗin Najeriya. Abdu Halilu ya ziyarci wannan biki, ga kuma rahotonsa.
Haka ta kasance a dandalin Eagle Square da ke Abuja, babban birnin tarayya, a yau. Bayan gudanar da fareti, an yi jawabai daban-daban na nuna ƙoƙari da jajirce jami'an tsaron 'yan sandan Najeriya wajen kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu a cikin al'umma a faɗin ƙasa baki ɗaya. Garba Baba Umar, tsohon shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol a Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar IIGs na Najeriya da suka yi ritaya, ya mini ƙarin bayani kan muhimmancin wannan rana.
Wannan rana babban rana ne gare mu, abin da ake cewa muna ta expecting din shi long time ago. Domin in ka duba history Nigeria Police, mun shiga duk duniyar nan ko ina an akan gaskiya kan ba da namu da samu kwanciyar hankali. Mun gode ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya ba mu yanci, ya ce yau 7 ga kowace shekara a girmama, a ɗayyaba, a ɗaga girman Nigerian Police.
Kamar ita rana, wani tasiri ne za ta yi wajen aikin sanda a Najeriya da ma rayuwarsu?
Tasirin da za ta yi shine yara suna ta aiki a complain san su ba a recognize din, suna ganin yadda ake girmama wasu. So tasirin da ƙarfafa gwiwa ne, ƙarfin gwiwa domin su ƙara ba da nasu contribution, taimako domin a samu security a Najeriya, ba ma Najeriya ba ƙasa kadai, a Afirka, ba ma Afirka ba, duka duniya.
Da cikin 'yan sanda da suka fito daga yankin arewa maso yammacin Najeriya ake fama ta kadama kan kamarin yanayin tsaro sun mani karin bayani kan irin matsalolin da 'yan sanda ke fuskanta wajen gudanar da ayyukansu da kuma fatan da suke da shi nan gaba.
Matsalolin da 'yan sanda suke shi, ɗaya daga ciki misali abin da muka so yau ɗin a ce an fitar da mu daga pension. 'Yan sanda na wahala in suka yi ritaya, rayuwarsu na cikin wani matsala. Shi yasa sai kaga babu laka a jikin mutum in yana aiki, saboda yana tunanin gaba, zai kashe ƙarfi na da dai lokacin shi gaba ɗaya. In ya ritaya sai ya zama abin da ba shi ba, ko ba gaskiya ba. Babban burinmu irin wannan rana a ci gaba da yi, wala Allah Allah ya taimake mu, ko yau ko gobe ko baɗi a zuwa tana da 'yan sanda fitar da su daga cikin wuru-wuru pension ɗin nan.
Kamar zuwa yanzu, wani matsaloli ne 'yan sanda kuke fuskanta a wajen gudanar da ayyukanku a Najeriya?
To gaskiya matsaloli dai ba a cewa komai da komai akwai shi. Amma babban matsalar mu wa'annan iyayen nan namu da suka koya mana aiki suka yi ritaya, pension ɗinsu a inganta shi shine babban buri ni.
Matsalolin 'yan sanda a Najeriya fi a kullum aiki ko baka mota je ga wani matsala ya faru ba mai a ciki, kai zaka yi foilin motan ka Je ka yi aiki, in ba haka ba za a yi aikin ba. Ƙarshe kafin ka je wurin mai faruwa ta faru. So muna kira gwamnati ƙoƙari da Allah domin a samu a shakan wayannan matsalolin. Da hakika wayannan matsalolin suna ci mana tuwo a ƙwarya gaskiya.
Da dama daga cikin mahalarta wannan biki masu manyan mukamai da kuma Nana babu wanda ya ɓoye irin matsaloli da kuma ƙalubala da jami'an tsaron 'yan sanda ke fuskanta a Najeriya wajen gudanar da aikinsu. Sai dai kuma duk da haka wannan bai sa ba gwiwa su ta yi sanyi, suna gudanar da ayyukansu daidai ruwa daidai tsaki a cikin al'umma. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne saura kusan minti 16 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya inda aka kai hari a ƙaramar hukumar Konduga a jihar Borno, amma yanzu bari mu nufi makwabciya jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar ƙasashen Sahel ta zargi Algeria da lalata wani jirgin yaƙi maras matuƙi na sojin Mali samfurin Beka ƙirar wato ƙasar Turkiya a cikin daren 31 ga watan Maris zuwa 1 ga watan Afrilun shekarar nan da ke wato wanda lamarin ya faru a yankin Kidal na ƙasar Mali. Ƙungiyar ta ɗauki hakan da take dokokin ƙasa da ƙasa, ta kuma ɗauki matakin diflomasiya na kiran jakadun ƙasashen mambobin domin neman shawarwari. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya sanya wa hannu ne, AES ta yi Allah wadai da wannan ɗanyen aikin da gwamnatin Algeria ta yi wanda aka danganta da kai hari kan sararin samaniyarta da kuma kawo cikas ga yaƙi da ta'addanci. Lamarin da ke nuna wani sabon takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna wanda ka iya haifar da babban cikas na diflomasiyya. Matakin da masanin tsaro da kuma harkokin ƙasa da ƙasa Abdurrahman Alkasim ke cewa bai zo ba da mamaki.
Ba abin mamaki ba ne tunda dama alƙawalan da ƙasashen suka ɗaukan ma junansu shine duk abin da ya shahi wata ƙasa guda cikinsu kama ya shahe su ne su duka guda uku. Kuma wannan kiranye da suka yi na jakadun ƙasashensu wani abu ne wanda an san shi a fuskar diplomasiya, saboda a samu fahimtar juna kuma a samu cikakken bayani bisa abubuwan da suka faru, kuma kamar wani kashedi ne bisa ina yi bari na bari, ko kuma ka san na sani ka san na bari.
A cewar sanarwar, jirgin na Mali yana gudanar da aikin sa ido a wani ɓangare na aikin yaƙi da ta'addanci a lokacin da aka lalata shi. Haɗakar shugabannin ƙasashen AES ta bayyana wannan barna a matsayin ƙetare dokokin ƙasa da ƙasa da kuma tashin hankali ga dukkan mambobin ƙungiyar. Sai dai a cewar Seidik Abba, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin tsaro da diflomasiyya, ba yau matsala tsakanin Mali da Algeria take ba, sai dai wannan ne karo na farko da ƙasashen Burkina Faso da Nijar suka shiga faɗan.
Kamar yadda aka sani, hulɗa tsakanin Algeria da Mali tana sama tana ƙasa. Ƙasashen biyu akwai lalle darura tsakaninsu, saboda Mali ta zargi Algeria cewa tana shiga cikin harkokin ƙasanta. Wannan shine na farko rikici tsakanin Algeria da Mali ya zama rikicin ƙasashen AES gaba ɗaya. Da ita Algeria ba ta shiri da Mali amma tana shiri da Niger. Ba ta shiri da Mali amma tana shiri da Burkina. To yanzu faɗan na Mali ya zama faɗan 'yan ƙasashen AES.
Ko da yake Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na ganin akwai buƙatar hukumomin mulkin sojan Nijar su riƙa nazari wajen ɗaukar ire-iren waɗannan matakai.
Duka cikin wannan tahiya Nijar ita ce abun tausayi kuma ita ce saniyar ware. Lokacin da Nijar ta samu matsala da Bini, ban ji irin ko Mali ta hiddo sanarwa ko Burkina inda ta kama mata ba. Da Nijar kuma ta shiga abin da ta shiga da shi da ita da ƙasar Najeriya, Mali da Burkina ba su ma saurare su ba. Amma a wani lokaci da Mali da ƙasar Ikiraniya suka samu matsala, Nijar ta hudda sanarwa.
Sai dai kuma a nata ɓangare ma'aikatar tsaron ƙasar ta Algeria ta fitar da wata sanarwar manema labarai tun a ranar 1 ga watan Afrilun 2025 kenan, tana mai cewa sojojin Algeria sun gano tare da lalata wani jirgi mara matuƙa na ƙasar Mali wanda ya shiga sararin samaniyar ƙasar ta a nisan kilomita 2 da Tinzaouaten. Sanarwar ta kuma kwatanta na'urar a matsayin jirgi marasa matuƙi da ke amfani da makamai, kuma ta ba da hujjar harboshi da ta yi da buƙatar kare iyakokinta daga kowace barazana.
A gaida Cima'ila Isufu. To akalla mutane 33 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da aka fuskanta a birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ƙarshen mako. Hukumomi sun ce an tura masu aikin ceto yankin domin kuɓutar da waɗanda suka makale a gidajensu da suka yi ambaliya. Ga rahoton Habiba Adamu.
A cewar mataimakin Firaministan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai kula da harkokin cikin gida, Jacquemain Shabani, mafiya yawa daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, ruwan ya tafi da su ne bayan gidajensu sun rushe sakamakon mamakon ruwan sama a birnin. Wasu kuma ruwa ya cinye su ne sakamakon ambaliyar da aka samu bayan cika da tumbatsar da rafin Injili ya yi a gabashin birnin. Mr. Shabani ya kuma ƙara da cewa an kwantar da wasu mutane 46 a asibiti yayin da ambaliyar ta shafi gidaje kimanin 200. Ko da yake yawan ruwan na raguwa sannu a hankali ya zuwa safiyar yau Litinin, mamakon ruwan sama ya kuma shafi ababen more rayuwa, inda ya kai ga tsayawar zirga-zirgar ababen hawa cik a tsawon jiya Lahadi. Ruwan ya kuma shanye gadar da ke kan rafin gaba ɗaya, lamarin da ya hana mazauna yankin ƙetarawa. Mafiya yawan matafiya da ke buƙatar ƙetare gadar domin isa filin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Kinshasa ba su cimma hakan ba. Gwamnan na Kinshasa Daniel Bumba ya ce ƙananan hukumomi 12 daga cikin 26 da ke babban birnin sun fuskanci ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa. Inda ya kara da cewa an tura masu aikin ceto domin zakulo mutanen da suka makale a gidajensu sakamakon ambaliyar ruwan da sauran waɗanda lamarin ya shafa. Hukumomi sun bayyana cewa an keɓe wurare uku a gabashi da yammacin birnin domin karɓar waɗanda suka rasa matsugunansu. Haka kuma hanyar da ta haɗa Kinshasa da birnin Matadi mai tashar jiragen ruwa rabinta ya katse saboda zaizayar ƙasa, inda tun jiya ake aiki domin rage jerin kwanon manyan motocin dakon kaya da suka kafa dogon layi. Sannan unguwanni da dama ne ba su da ruwa saboda ambaliyar ta shafi famfunan da ake samar da ruwan. A farkon wannan watan ne hukumar hasashen yanayi ta ƙasar ta yi hasashen cewa za a samu mamakon ruwan sama a watan Afrilu da kuma na Mayu. Babban birnin na Kinshasa mai mazauna kimanin miliyan 17 na fuskantar tuɗaɗowar jama'a da ba a shiryawa ba, inda ake gine-gine ba bisa ƙa'ida ba a wurare masu dausayi, ga matsalar magudanan ruwa marasa kyau da aka kwashe gwamman shekaru ana fuskanta. Ana kuma tsammanin samun mamakon ruwan saman a arewa da arewa maso gabashin ƙasar.
A gaida Habiba Adamu. To idan muka sake komawa Najeriya, akalla mutum biyu ne suka rasu, wasu da dama kuma suka jikkata yayin da akalla mutum 3,000 kuma suka rasa matsugunansu bayan wata gobara ta tashi a garin Kalari da ke karamar hukumar Konduga a jihar Borno, ba kamar da na yi da bakan cewar an kai hari ba. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Ali Abdullahi ya ce gobarar ta tashi ne da safiyar jiya Lahadi, kuma yanzu ba a san musabbabin tashin ta ba, sai dai tuni suka fara kai agajin gaggawa yankin. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Borno, Ali Abdullahi, wanda ya tabbatar da faruwar ibtila'in, ya ce ta soma ne da misalin ƙarfe 9:30 na safiyar Lahadi kuma ta laƙume mafiya yawan gidajen da ke yankin.
Abin da ya jawo gobaran da ya yanzu a takaitattun dai ba mu san faɗa ga abin da ya jawo gobaran ba. Amma dai kin san ba zai wuce al'adunmu na girki da wasu abubuwa da suke ba, kuma a cikin gidan zana gashi tattare da season na iska yanzu sauƙi sai ya kama gidan ciyawa da wuta. Mafi yawan gidajen da ya wuta ya kama ya ƙona, kuma assessment da muka yi wanda mai girma shi gwamna ya tura mu je mu yi maza maza mu zo don a tallafa musu, mun samu mutane kusan 400 da kusan mutane 450 wanda wannan ibtila'in gidaje household da ake faɗa kenan wanda wannan abun ya shafa.
An sami asarar rayuka ne ko dukiyoyi?
An yi rashin rayuka guda biyu da kuma ƙananan ƙananan ciwo-ciwo, amma alhamdulillahi da abun ya faru mun je wurin a gaggauce, mun samu mun lura da waɗannan mutanen, mun kai su asibiti wanda wuta ya ƙona su, a haɗa musu magani ma an sallame su. Mutum ɗaya da yake asibiti kuma har yanzu dai muna nan muna kan biyan kuɗin asibitin shi, shi ma dai zuwa yau da yamma muna zaton insha Allah za a sallame shi. Sai kuma wanda suka rasu ɗin, a cikin yadda al'adar mu yake, mun ga mun ba su abun sadaka da na jana'iza. An gama jana'iza, yanzu suna zuwa makoki. Da safen nan ma ni na je na musu ta'aziyya na sake dawowa.
Ali Abdullahi ya kuma ce hukumar su tuni ta fara kai agajin gaggawa zuwa yankin.
Eh, abubuwa na gaggawa shine abin da muke kaiwa ai, wanda shine abin gida, abin cikin gida. Kin ga tunda gobara ne ya shafi gida, ya ƙona kayan abinci da kayan bukatu na yau da kullun da kullum. Mukan ba su shinkafa, mukan ba su kayan abinci da kayan kwanciya.
Waɗanda gidajensu suka ƙone suna ina ne a yanzu haka?
Ba ƙauyen gaba ɗaya ya ƙone ba, saboda akwai wani ɓangare da bai ƙone ba. So yawanci dai sun samu mafaka a ɓangare ɗaya na ƙauyukan da kuma gefe-gefen ƙauyen, suna nan suna zanne a gidan 'yan uwa da abokan arziki. Kuma yanzu magana da muke nan ma wasu sun fara gyara gidansu da yake zana ne.
Sai dai a gefe guda kuma rahotanni na nuna cewa ko a 'yan kwanakin baya an sami wani iftila'in gobara a ƙaramar hukumar ta Kwanduga wadda ta kai ga asarar rai da kuma dukiyoyi. Ga abin da wani mazaunin yankin ke cewa.
Yanzu wannan wutan ko sati bai wuce ba kuma gashi wannan na Kalare Abdullahi. Gaskiya wutan nan har gari ya waye fa abinci yana ci fa. Kuma inda dai Allah ya rufa asiri an ce yarinya kawai ce ta rasu. Amma dai asarar da aka yi fa da dabbobi da wasu abubuwa sai dai bakin inda mutum ya gani. Tunda in mutum ya san Konduga daga bakin makaranta wannan ta wadda zulun ya yi har abin da ya kai jeji babu abin da ya rage.
Ganin cewa mafiya yawan gidajen da ke yankin an yi su ne da ciyayi, shugaban hukumar agajin gaggawa ta jihar Ali Abdullahi ya ce babban abin da suka mayar da hankali kansa a yanzu shine wayar da kan al'ummar yankin kan yadda za su sake gina gidajensu ta hanyar barin hanya tsakanin gine-gine da kuma keɓe wurin dafa abinci domin kaucewa sake faruwar ibtila'in nan gaba. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kai yanayin da za a iya cewa mata ba sa fuskantar barazana a lokacin da suke da ciki da kuma yayin haihuwa. Sai dai hukumomin lafiya a duniya sun yi gargaɗin cewa dakatar da tallafin da ake samu wajen yaƙi da matsalar mutuwar mata da ƙananan yara a lokacin ciki da kuma haihuwar zai haifar da koma baya a nasarar da aka samu a fannin tun daga shekara ta 2000. Rahoton wanda aka wallafa domin bikin ranar lafiya ta duniya ya ce ƙasashen yankin Afirka ne suke da akalla kashi 70 cikin 100 na matsalar mutuwar mata a lokacin haihuwa a duniya baki ɗaya. Ga fasarar rahoton Dokas Wangira.
A shekarar 2023, kowane minti 2 ana samun mace ɗaya da ke mutuwa saboda matsaloli masu alaƙa da juna biyu ko haihuwa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce cutuka da za a iya kaucewa kamuwa da su ko kuma maganinsu baki ɗaya sun kashe mata 700 a shekarar ta 2023. Wannan na nufin cewa an samu raguwar wannan matsala da kashi 40 bisa ɗari, lamarin da aka alakanta da samar da yanayi mai kyau na kiwon lafiyar matan. Amma duk da haka, ɗaukar ciki na ci gaba da zama abin haɗari a ƙasashe da ake fama da rikici. Daga cikin ƙasashe da aka fi samun mutuwar mata a yayin da suke da ciki ko kuma a lokacin haihuwa a duniya, takwas suna a yankin Saharar Afirka ne, kuma sun haɗa da Najeriya da Chadi da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da Sudan ta Kudu da Liberia da Somalia da Benin da kuma Gini Bissau. Mutuwar mata a yayin da suke ɗauke da ciki dai tana faruwa ne saboda kamuwa da wasu cutuka da suka haɗa da zazzaɓin cizon sauro da zubar jini mai yawa da samun tangarɗa a yayin haihuwar da kuma yunƙurin zubar da ciki ta hanyoyi masu haɗari.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Dokas Wangira.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Kuma baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Raliya Zubairu ta haɗa shi. Fatahu Muhammad ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan BBC.